Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Ita kuma ɗaya lambar Zain za ka kira ta tun daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. A magana ce ta gyara jiki. In aka ce gyara jiki, ba a maganar mace ko namiji. Kowa yana tsafta kuma kowa yana so jikin shi yayi kyau. Kowa yana son jikin shi yayi sulɓi, musamman a irin wannan lokaci na hunturu da sauransu. To abin da ya sa gyara jikin aka fi alaƙanta shi da mata, saboda su ne iyayen ƙyale-ƙyale, wanda kuma ba a son jikin mace ya zamanto da tauri, ba a son jikin mace ya zamanto da bashi, ba a son jikin mace ya zamanto da wari, ba a son ka taɓa jikin mace ka ji shi koro-koro kaman me ake kiranta, kada. So ake koyaushe saboda mu'amala da take tsakanin mace da namiji ya zamanto duk inda ka taɓa a jikinta za ka ji laushi. Shi yasa za ka ga sun dage, masu mai suna ciniki, masu man shafawan nan, wata ta ce so take sai ta zama fara, wata so take sai ta ga ƙirjinta tula-tula, wata so take ta ga bayanta kaza. So wannan shi yasa akan fi alaƙanta da gyaran jiki ga mata. To har idan kai namiji za kana son ka taɓa jikin macen ka ji shi da sulɓi, to me yasa kai baka tunanin ita in za ta taɓa jikinka ta ji shi da laushi? Abin da kake so ka ji a jikinta, ita ma tana so ta ji a jikinka. Hasken fuska, ƙyallin hanci, hasken jiki, sulɓin jiki, duka mu'amala ake yi wadda ba irin wadda bai halatta kai mu'amalan nan da wani a duniya ba sai ita. Kwanciya ake tare yadda ba yanda za a yi ka kwanta da wani a yadda za ka kwanta da matarka a duniya ya halatta sai ita. To kaga ko tunda akwai alaƙar haɗa jiki, to me ake nufi? Ana buƙatar tsafta. Tsaftar daga gare ka daga gare ta. Ina fatan a gane wannan. Duk abin da aka ba da ba an ce wai dole sai mata ba ne. In dai abin da ya shafi gyaran jiki ne, kai ma za ka iya gyara jikinka. Allah ya sa mu gyara domin a gudu tare a tsira tare. Me ya kai ban haushi da ban takaici da tir da rashin kishi a ce kana namiji, kana da mata, amma matarka tana kallon wani wanda shi yake burge ta, shi yake ba ta sha'awa. Ga ka kai. Kuma Allah ya hore maka yadda za ka iya gyara jikinka da yadda za ka yi tsafta. Amma a ce matarka ta sunna wadda take gidan aurenka, idonta yana kallon wani a waje, wannan wani irin asara ne. To ka tsare ma kanka wannan. Ya zamanto matarka tana jin ƙanshinka, in ka shigo ta ji ƙanshinka, ta ji sururinka, kamar yadda kake nema a jikinta. To kada yana cika ku. Ga abubuwa guda uku da za ku haɗa. Ko mata ko maza, duk wanda yake so ya gyara jikin shi. Fuskarka tana da korororo ne, tana da gishirin hanci ne, tana da mine ne, jikinka baya da ƙarfi ko bai da, yana da kaushi, abin da ya shafi ƙafa, musamman wasu za ka ƙafa su duk a daddare. Su hau kan bedsheet ɗin mace su ta yaga mata, kaga bedsheet yana ta tattarewa. Kaushin ƙafa shi ne bai gogewa. Duk wanda mutumin da yake so ya gyara kanshi, jikin shi ya riƙa sulɓi, fuskar shi da ko ina na jikin shi ya riƙa sulɓi, zai iya amfani da wannan. Musamman su mata, su ma za su iya amfani da wannan da fuska da bayansu duka za su iya amfani da shi. Kuɓewa ce. Yau littafin kuɓewa muka ɗauko. Kuɓewa za a samu, ɗanyar kuɓewa, sai a goga ta a magogi ko a daddaka ta.
In aka daddaka ta, sai a samu man zaitun, olive oil, ya danganta ga yanayin inda za ka shafa, fuska ne, hannaye ne, ƙafafuwa ne. In mace ce a fuska za ta shafa ko a bayanta, mazannanta, hips ɗinta don su ƙara laushi jikinta. Adadin da za a ebo, in dai za a sa kuɓewa ƙwaya 5, to za a zuba olive oil cokali 3, man zaitun cokali 3, kuɓewa ƙwaya 5. Na ba ku wannan haɗin ne saboda a san adadin. Idan aka kwaɓa, aka jajjaga su, aka yamutsa su, sai a ɗauko zuma cokali 2 babba sai a zuba. Dan Allah ku jaraba min wannan laƙanin. A riƙa ɗiba ana shafawa a fuska da hannaye da ko'ina. In an gama ya yi minti 20, a je a yi wanka da ruwan ɗumi ko a goge da ruwan ɗumi. Jaraba na sati 2 kawai, kwana 14. Sai kin mana addu'a bi iznillahi rabbi, sai ka yi mana addu'a. Ba zan ce komai ba sai kun gwada. In an gwada a sanar da wasu su ma su gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi, sai kun ji mu. Ma'assalam.